Yake bantu da shi, wanda a duniya Allah bai ba kowa ba sai shi kadai. Yana da waɗannan al'amura da yake banta da su. To irin waɗannan abubuwan ne ya kamata mu riƙa gaya ma duniya, ba mu jira wani ya zagi manzon Allah mu kashe shi ba. Kun fahimta? Ko mu ce kawai duk wanda ya zagi manzon Allah, ko giya ya sha ba a sani ba, kila a buge yake, kawai a je a kashe shi. Ko ba haka ba ne? A'a, mu cika duniya da falalan manzon Allah ta hanyar karantarwa da kuma aikace. A aikace mu nuna matsayin manzon Allah ma al'umman duniya. Ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa amana, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa, ya fi kowa. To mu ma mu kwatanta, musamman ma halayen da annabi ya siffantu da shi, wanda a duniya babu mai irin shi, sallallahu alaihi wasallam. Ikhtassa annabi sallallahu alaihi wasallam bi khasa'is. Annabi ya keɓantu da wasu al'amura keɓantattu. Na takallamu ala ma zakara al-mu'allifu minha. Mala Uthaymin ya ce za mu yi magana daga cikin abubuwan da shi mawallafi ya ambata. Ya kawo guda 12. Guda 12 ya kawo. Na farko shine khatamun nabiyina, cikamakin annabawa. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Bayan shi babu wani annabi. Al-Ahzab. Abu na biyu da annabi yake bantu da shi shine sayyidul mursalina, shugaban manzanni. Wasa baka daliluhu, dalili akan wannan ya gabata a baya. Na uku, la yatimmu imanu abdin hatta yu'mina bi risalatihi. Imanin bawa baya cika sai yayi imani da manzancin shi, saboda faɗin Allah, liqaulihi ta'ala, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Ina rantsuwa da Allah, ba za su yi imani ba har sai sun kawo shari'an duk abin da ya faru tsakaninsu, su mai da kai alkali tsakaninsu cikin duk saɓaninsu. Ko rigima ake tsakanin miji da mata, a saurara a ji me annabi ya faɗa game da wannan rigima. Ko rigima ake a family ko a wani waje, alkalinmu manzon Allah zai gaya mana abin da Allah ya faɗa, ko kuma ya fassara mana maganan Allah a aikace cikin hadisan shi. Ana ce mana ga abin da annabi ya ce, kowa sai ya saki ra'ayin shi, ya saki turancin shi, ya saki duk wata fasaha da wata basira da yake da shi, ya ji na manzon Allah shine ya fi dacewa. Wannan haƙƙin manzon Allah ne. Ka ji ba za ka rayu ba sai yadda annabi ya tsara. Babu wani abu da za ka hukunta, babu wani abu da za ka yi sai yadda manzon Allah yake so, sallallahu alaihi wasallam. Wa ghairihi min al-anbiya'i, da wani annabi daga cikin annabawa, yub'athuna ila aqwamin mu'ayyinin, kullun ila qaumihi. Sauran annabawa baki ɗaya, kowane annabi an aike shi ne zuwa ga mutanen shi, mutane ayyanannu. Annabi Isa an aike shi zuwa, Annabi Musa zuwa ga bani Isra'ila, Annabi Musa, annabi Hudu zuwa ga mutanen shi Adawa, annabi Salih zuwa ga mutanen shi Samudawa, Annabi Shu'aibu zuwa ga mutanen shi Ashabul Aika. Kai kowane annabi da jama'an shi. Amma shi manzon Allah, Allah ya aiko shi ne zuwa ga duniya gaba ɗaya. Ko ba haka ba ne? Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Babu wani annabi da muka taba aikawa face da harshen mutanen shi. Ko ba haka ba ne? Da harshen mutanen shi. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo shi zuwa ga mutanen duniya ne duka. Abu na huɗu da annabi yake bantu da shi, la yuqda bainan nasi illa bi shafa'atihi. Allah ba zai hukunci ba ranar kiyama sai da ceton manzon Allah. Wa sabaqa dalilu zalika fi shafa'ati, dalilin wannan ma ya gabata. Abu na biyar, sabaqa ummatuhu al'umam fi dukhulil janna. Al'umman shi za su rigaya shiga aljanna kafin wasu al'ummatai, saboda faɗin annabi, nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawmal qiyama. Mu ne na ƙarshe kuma mu ne za mu fara shiga aljanna ranar alƙiyama. Shi ma hadisin ya gabata. Na shida, sahibu liwa'il hamdi, shine ma'abucin tutan nan na godiya. Liwa shine tuta. To annabi yana riƙe da tutan godiya ranar alƙiyama. Yahmiluhu sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyamati. Annabi zai riƙe wannan tutan ranar alƙiyama. Wa yakunu alhamiduna tahtahu. Duk masu godiya ga Allah suna ƙarƙashin wannan inuwan tutan. Li hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, saboda hadisin Abu Sa'id, anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama wala fakhra. Ni ne shugaban ƴaƴan Adam gaba ɗaya ranar alƙiyama, babu alfahari nake yi ba. Wa biyadi liwa alhamd, ya ce tutan nan na godiya yana hannuna, wala fakhra, ba alfahari nake yi ba.
Wa ma min nabiyyin, babu wani annabi, yawma idhin, a wannan ranar na alkiyama, Adam faman siwahu, tun daga annabi Adam zuwa ga wani wanda ba shi ba, illa tahta liwa'i, face duk suna ƙarƙashin tutana. Wa ana awwalu man yashaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa zai buɗe ya fito daga kabari. Wala fakhra, annabi ya ce ba alfahari nake yi ba. Rawahu Tirmidhi wa qad rawa al-ula wal akhira Muslim. Imam Tirmidhi ya ruwaito na farkon, na ƙarshen kuma Imam Muslim ya ruwaito. Saboda alfahari ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne, amma kakan faɗi wani abu wani lokaci ba wai don kana son kai alfahari ba, don ka bayyana wani abu ko eh. Na bakwai, sahibul maqamil mahmud, shine ma'abucin matsayin nan abun yabo. Ai al'amalu alladhi yahmaduhu alaihi al-khaliq, ai aiki ya ce na'am, ai al'amalu alladhi yahmaduhu alaihi al-khaliq wal makhluq, aikin nan da bayi za su yabe shi akai kuma mahalicci ma zai yabe shi. Wani aiki kenan? Aikin nan da zai yi wanda zai keɓanta da shi, yayi magana Allah ya saurare shi. Sai kafa hujja da asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda, ana sa rai ubangijinka zai tashe ka a matsayi abun yabo. Asa a cikin Alqur'ani tabbas ne, haka ma la'alla, la'allakum tattaqun, tsammani harfi ne na raja'i asali da asa da la'alla, amma a Qur'ani tabbas yake ɗaukar ma'ana. Wa hadha al-maqamu huwa ma yahsulu min manaqibihi, wannan matsayi da aka faɗi shine abin da zai faru na matsayin shi yawmal qiyamati min ash-shafa'ati, na ceton da zai yi wa gairi da wani wannan. Sahibul haudil mawrud, shi ma abucin wato tafki ne wanda za a gangara a sha ruwan wannan tafkin. Wal muradu al haudul kabir al kathir wariduhu, tafkin nan mai girma wanda masu gangarawa zuwa ga tafkin su sha ruwa suna da yawa. Amma mujarradul hiyad faqad marra anna li kulli nabiyyin haudan. In dai haudi ne kawai a ce haudi, ai ya gabata cewa sauran annabawa ma suna da tafki, amma na annabi ba irin na kowa ba ne. Waye kai, waye kamar ka, waye san asali ya taka, waye samu irin rabonka? Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka abokin gaba ne shi. Duk wanda ya ƙi manzon Allah ayi gaba da shi. Eh, saboda babu wani wanda yake da irin nashi sallallahu alaihi wasallam. Abu na tara da na goma, shi imamun nabiyina ne kuma shi khadibuhum ne, shi shugaban annabawa ne kuma shi ne mai magana da yawunsu. Wa sahibu shafa'atihim, ma'abucin cetonsu, li hadithi Ubay ibn Ka'ab, saboda hadithin Ubay dan Ka'ab, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce idza kana yawmul qiyamati, in qiyama ta tsaya, kuntu imamun nabiyina, ni ne zan zama shugaban annabawa, wa khatibuhum, mai magana da yawunsu. Wa.